Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kamar yadda muka saba za mu ɗora daidai inda mu kwana a jiya. Muna kan za mu tashi akan aya ta 58 inda Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhal ladhina amanu liyasta'zinukum.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
To bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayanin munafikai ba sa bin dokoki na Allah Tabaraka wa ta'ala, ba sa kuma son shi. Muminai su kuma su ne masu biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa duk lokacin da aka kiraye su aka ce ga wasu ladduba na musulunci, to muminai suna gaggawa na aiwatar da wa'annan ladduba. Su ko munafukai daman tuntuntuni ba imani suka yi ba, ba za ka same su masu wato aiwatar da wa'annan ladduban ba. Can baya mun karanta ladduba na shiga gidajen da ba na mutum ba, da mutum ya yi sallama ya kuma nemi izinin shiga wannan gidan. Kamar da larabci sai ce assalamu alaikum a adkhul. Ko da an ansa sallama idan ba a ce mashi udkhul ba, ba zai shiga ba. Bayan sallama mutum zai ce to na shigo. Idan aka ansa mai sallama ba a ce shigo ba, to sai ya jira sai har an ce mashi to ya shigo. To bayan Allah ta'ala mana wancan bayanin a can, to kuma nan ana ƙara mana bayanin sauƙi da aka samu ga waɗanda ba su balaga ba da kuma waɗanda hannayen daman mutum suka mallaka, wato bayi da kuyangai. Su akwai sauƙi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi saboda hidima da suke yi akan wato ainihin a iyayen gidansu. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya kuma su imani, liyasta'dhinukum alladhina malakat aymanukum, wa'anda hannayenku na dama suka mallaka, to su ma kada su dinga shigowa kawunanku ba tare da sallama ba, su ma sai sun nemi izini sa'an nan su yiwo kawunanku. Wato wa'anda hannayenku na dama suka mallaka, wato bayanku ko kuyanga. Abu na biyu, wallazina lam yablughul hulma, sai kuma wa'anda ba su riga suka kai mafarki ba, wato ba su balaga ba, minkum daga cikinku, wato idan kuna da yara ko mata ko maza wadda ba su balaga ba, wato ba su soma mafarki ba, nauyi na shari'a ba ta riga ta hau kansu ga baki ɗaya ba, to wayannan da bayi suna da sauƙi wajen shiga kawunan iyayensu ko kuma iyayen gijinsu. Kenan banda wayannan lokutan guda uku da Allah ta'ala zai ambata mana, idan sun yi sallama suna iya shigowa kan iyayensu, yaron da bai balaga ba da kuma wato ainihin bawa ko baiwa. Amma a wannan lokutan guda uku, da bawa da ɗa da wadda ya balaga da wadda bai balaga ba, sai sun nemi wato ainihin a cikakken izini. Allah Tabaraka wa ta'ala ce lokaci na farko min qabli salati al-fajr, Wato gabanin sallan asuba, lokacin da mutum yake tashi daga bacci na dare wanda ya yi, Allah ta'ala ya sanya dare lokacin hutu. Waje annan laila libasa, Allah ta'ala ce mun sanya muku dare ya zamanto ainihin mayafi wanda ke rufe ku ku huta. Shi kuma yini neman abinci, ma'asha. To saboda haka idan mutum ya tashi daga bacci gabanin asuba, gabanin sallar asuba, ana iya samunsa lokacin ma ba da sutura ba, ana iya samunsa da mayafin da ya rufu da shi na bacci. To a wannan lokacin ba a so wani ya shigo wajensa ba tare da ya yi sallama ya nemi izini ba. Ina fata an fahimci wannan. Kafin mutum ya zo sallan asuba bayan ya tashi da bacci, ba a yadda wani ya zo shigo kansa ba ba tare da ya yi sallama ba kuma ya nemi izini, ko da kuwa yaro ne wanda bai balaga ba, ko da ko bawa ne. A nan babu sauƙi, sai ya yi sallama, sai ta yi sallama, sai an ba shi izini ko an ba ta izini. Lokaci guda kenan. A lokaci na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira. Lokaci na biyu shine lokacin da kuke fidda mayafan, kuke fidda wato ainihin tufafin jikunanku domin tsananin zafin rana. Wasu malamai suka ce bayan sallan azahar, domin rana yana da zafi a lokacin, kuma lokaci ne wadda mutane galibi kamar Larabawa, wadda kuma sunna ne, suka yi kailula, baccin rana. To dama al'ada idan mutum zai bacci galibi inda zafi yakan tube mene tufafinsa, ko kuma ya sa tufafi masu sauƙi na bacci lokacin da rana ya yi zafi bayan sallan azahar da ake wato ainihin baccin rana, kailula, wadda yana cikin sunnan manzo sallallahu mutum yayi kailula idan ya samu, idan ya dace da tsarin wajen aikinsa. To shi ma ba a yadda yara masu wayo amma ba su balaga ba, su ma ba a yadda musu a wannan lokacin su shiga kan iyayensu ko iyayen gijinsu ba tare da sallama da izini ba. Lokaci na uku, wa min ba'di salatil isha. Sannan bayan sallan isha'i, galibi idan mutum ya sallan isha'i zai koma gida dan ya huta. Kamar 'yan Najeriya da za ka samu rigunan su manya-manya, ya mutum ya sa ya ciki can, ya sa singileti, ya kuma sa wata katuwar riga ta sha aiki gaba da baya. Kaga irin wannan ai ba hutu kana cikinsa, musamman ba lantarki a gidanka. Kaga nan da nan kana zuwa gida za ka tuɓe wannan katuwar rigar, ta yi in ta cikin ba ta yi sa'a ba, ita ma a fidda ta, domin kusan lokacin bacci ya yi. To shi ma ba a yadda a yaran gidan su shigo kan iyayensu ko iyayen gijinsu ba tare da sallama da izini ba. Kaga tsari na musulunci kenan, ana so kowa a bashi haƙƙinsa. Idan zai shigo a wannan lokacin to zai yi sallama kuma zai jira sai an ce ya shigo. In ba a ce shigo ba zai shigo ba. Ko da ko bawa ne, kamar yanzu ba bayi sai dai a ce ko kamar house girl ko house boy in ta kama. Shi ma kuma akwai ka'idodinsa mai yawa, don ana samun rikita-rikita da yawa a irin waɗannan da ake ɗebowa ana aikin gida da su. To wa'annan lokutan guda uku, salasu auratin lakum, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa'annan lokutan guda uku al'aurori ne zuwa gare ku, wato al'aura ne, lokaci ne na wato wani lokaci mutum yana barin al'auran sama a waje, bi ma'ana bai sa sutura ba saboda zafi ko saboda yanayin yana jiran ya yi bacci ko saboda yanayin lokacin da ya tashi daga bacci. Laisa alaikum wala alaihim jinahun ba'dahunna, babu laifi a kanku ko babu laifi a kansu bayan wa'annan lokutan su yi kanku ba tare da sun jira izini ba. Kenan idan ba bayan sallan, idan ba gabanin sallan asuba ba, idan ba lokacin da rana ya yi tsanani bayan azahar ba, idan ba bayan sallan isha'i ba, yaronka yana shigowa kanka ce assalamu alaikum ya shigo idan dai bai balaga ba. Hakanan ita ma baiwa ko kuyanga tana iya shigowa idan ba wa'annan lokutan guda uku ba, ta ce assalamu alaikum kawai ta shigo, ba sai ta ce tana neman izini ko yana neman izini ba.
Kaga shari'ar musulunci kenan. Saboda ta yi su ma suna da wasu bukatu a wajen ku na yi maku hidima. Tunda shi yaro ƙarami daman tayi za a aike shi, tayi shi ma yana da wani buƙata, to ba wannan ka'idan na kamar bako wanda ya fito daga waje wanda zai sallama zai tsaya sai an mashi izini. Shi kan dole ne a kowane lokaci, ko lokacin azahar, ko lokacin asuba, ko lokacin bayan isha, ko kuma lokacin da ma ba a ambace shi a nan ba, sai ya nemi izini, sai an ba shi izini. Amma su wayannan yaran su idan ba wayannan lokutan guda uku ba, ba sai sun nemi izini ba. In suka ce assalamu alaikum za su shigo. Tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'din, su masu yin tawafi ne akan ku, wato masu kai komo ne. Aka ga tawafi zazzagawa ake waje guda, ana ta zazzagawa, shi yasa aka sanya mai tawafa ya tufu taufan, wato zagayawa. Sai Allah ta'ala ce tawafuna alaikum, su masu zagaya ku ne, suna kai komo akan ku da hidiman ku. Shi daman bawa daman hidiman ubangijinsa yake yi ko kuma ubangijiyarsa yake yi. Shi kuma ɗan ƙaramin yaro shi ma daman kai komo yake yi. To masu ɗawafi ne akan ku, masu zagawa ne akan ku, shashin ku akan shashi. To saboda haka shi yasa aka musu wannan saukin, kar su ma a ɗora musu ka'idan sallama da neman izini. Duk da haka an ware wani lokaci mai tsada, an ce ko su ba za su shigo kanku ba sai sun nemi izini. Allah ta'ala ce kazalika, haka nan dai, yubayyinu Allahu lakum al-ayati, haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa na cewa shine ya halarci kowa da komai, kuma shi ke bayyana yadda za a yi zamantakewa mai sauƙi. To kaga irin wannan neman izini yana nuna cikan dokokin shari'a na musulunci, na har a gida ma bai bar yadda za a yi mu'amala tsakanin ɗa da uba, wanda ya balaga da wanda bai balaga ba. Idan wanda ya balaga ne mu'amalarsa daban, idan wanda bai balaga ba mu'amalarsa daban. Da kuma irin waɗannan ayoyi da muke karanta a cikin Alkur'ani, da kuma sauran manya-manyan ayoyi da ke nuna Allah tabaraka wa ta'ala ke da iko bisa komai. Waɗannan haka Allah ta'ala ke bayyana mana su domin mu fahimce su. Wallahu, shi Allah, alimu, shine mafi sani. Allah tabaraka wa ta'ala yana da sani cikakke, ba irin sannan wanda yake da tawaya ba. Hakimun, mai hikima ne, duk dokan da ya bayar in ka duba za ka samu akwai hikima a cikinsa. Allah ya samu dace. Na'am.
58th verse of Surah An-Nur. Allah the Most High told us earlier concerning the rulings of asking or seeking permission when you want to enter somebody's house, a house that does not belong to you. What you are expected to do after saying of salam, and then you seek permission that should I come in? If you are asked to enter, then you go inside. If you are asked to remain, you hold on. And if you are asked to go back, you must go back. So, in continuation with such rulings, now Allah the Most High is telling us what is expected of children in your house, your own children in your house who did not reach the age of puberty, and those people whom one's right hand possess, meaning slaves. Allah says, Ya ayyuhalladhina amanu, O you who believed, liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-huluma minkum. Let those whom your right hands possess and those who have not reached the age of puberty among you, seek permission from you before entering into your bedroom ثلاث مرات, three periods, within three periods. So even your small children are not allowed to get access to your bedroom at whatever given time. There are specific periods they should say salam and ask permission before they come in. So also, your slaves, when they were slaves, or house helps, as we have them today, though they are different from slaves because there are so many things bad and evil, some scandals happening between even the head of the family with some of his Of his housemates, the girls especially. So that's why there are rules and regulations, stringent ones concerning that. However, concerning the children and the slaves, they are free to get access into your bedroom without permission, without seeking permission, except within three different periods. Number one, min qabli salatil fajr, before the Fajr prayer, before Subhi prayer, because it is normally a time when people wake up from sleep. Mostly you change your clothes, maybe a person wears short knicker, he only covers himself with his garment. So at that time, it is time of privacy. If your slave or your child who is below puberty will enter without permission from you, he can meet you in a condition when you do not like. And that is detrimental to his own upbringing as a Muslim child. Therefore, to save that situation and embarrassment, Allah the Most High said that though they are young, below the age of puberty, this period is a specific period that they must seek permission before they gain access into your bedroom. Number two, وَحِينَ تَضَعُونَ ثِيَابَكُم مِّنَ الظَّهِيرَةِ, and then when you put aside your clothes for rest at noon. When it is daytime, it is usually hot after 12, 1, around that time, and after Zuhr prayer, it is normally time for siesta. So when you want to go for your siesta, it's another time that it is a time of privacy that you normally take off your clothes and sleep in your bedroom, because it is a place of privacy for you. In this period also, children are not allowed to just enter in your bedroom without permission. Then number three, وَمِن بَعْدِ صَلَاةِ الْعِشَاء. Then after the Isha prayer, when it is night, it is another time that people are ready to retire to their beds. One has come back from market or from his office. He is tired. He has taken his dinner and he is preparing to go to his bed. So it is another time of privacy, to protect people's privacy and their honor. This period is also not permissible for children to gain access to your bedroom without saying salam and without permission. Allah the Most High says, "Thalathu awratin lakum." These are three periods of privacy. You have your own privacy, which must be protected. So also, your family also have their privacy, which must be protected, and to ensure good upbringing of your children as Muslims. So these further inform us how Islam cares about rights of individuals, rights to life, rights to privacy, rights to whatever, because your privacy is something very, very important that it should not be tampered with by even a child, and that child even your son, and that child or that person in your house, even it happens to be a slave who always move about in serving you and your family. ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن. Then thereafter, meaning after these three periods of time mentioned clearly, then there is no harm on you, neither you or them, meaning the children or the slaves, to enter without, just freely, without permission. Tawafuna alaykum, because they are people who move about attending to you.
You call your child, "Come bring this to me, come do this," and so on and so forth. They also have their own needs in their mother's bedroom or in their father's bedroom. Therefore, they go and come back, they go and come back. A child from parlor to his mother's bedroom can enter as many as possible, even if he does not have anything to do or to ask, because he needs that intimacy with his parents. So within periods other than these three, it is permissible for them to enter freely without necessarily saying salam and then waiting until permission is granted to them. كذلك طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات. This is how Allah the Most High explains His verses clearly to you so that you know your limitation, the limitation of other people, including children who did not reach the age of puberty. Wallahu alimun hakim. Allah the Most High is all-knowing and Hakimun is wise. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم.
In ɗazu Allah ta'ala ya ce wallahu alimun hakim a wancan aya da muka karanta, yanzu ma ya sake cewa wallahu alimun hakim. Allah tabaraka wa ta'ala masani ne ko mai hikima ne. A duk dokokinsa da ya bayar, in ka duba za ka samu akwai hikima a ciki. Allah ta'ala ya ce a wannan aya wa idza balagal atfalu minkumul huluma, idan yara wa'anda yake basu balaga ba suka zo suka balaga, ba su kai mafarki yin mafarki ba, sai gashi nan yanzu wannan shekaran ta kewayo, wato ainihin sun balaga, sun yi mafarki wadda ke nuna cewa su ma sun zamanto wato ainihin cikakkun mutane a wajen ɗora dokoki na Allah tabaraka wa ta'ala. Wa idza balaga al-atfalu minkum al-hulma, idan yaran ku suka kai wato ainihin shekarun balaga. Da zo an yi sauki cewa suna iya shiga matuƙar ba wa'annan lokutan guda uku ba. To yanzu dokan za ta canza tunda su ma shekarunsu da wayonsu ya canza. Falyasta'zinu, to anan su ma sai sun nemi izini, kamar yadda yayunsu wadda suka balaga suke neman izini, to su ma anan in sun yi sallama ba za su shiga kan iyayensu ba sai sun nemi izini. Falyasta'zinu kama sta'zana alladhina min qablihim, kamar yadda waɗanda suka gabace su su ma suke neman izini. Waɗanda suka gabace su na yayinsu su ma da suka kai wannan shekarun suna neman izini kafin su kan iyayensu. Hakanan a bayi ko kuma waɗanda hannayensu na dama suka mallaka, su ma da suka balaga sai sun nemi izini suke shiga kan iyayen gijinsu. To haka su ma waɗannan ta dawo kansu, lokaci ya zagayo, su ma ba yara ne ƙanana ba, sai sun nemi izini. Kazalika hakanan yubayyinu Allahu lakum ayatihi, hakanan Allah tabaraka wa ta'ala ke bayyana muku ayoyinsa. Daga cikin wayannan hukunce-hukuncen da yake bayarwa ayoyinsa ne, haka ne yake bayyana muku su. Wallahu shi Allah alimun masani ne, hakimun mai hikima ne a dukkan umarni da ya bayar, dukkan doka da ya bayar, ko dan adam ya gane ko bai gane ba, wato akwai hikima a ciki. To ire-iren wayannan ladduba suke bambanta musulmi da waɗanda ba musulmai ba wajen komai. Mu akwai bayaninsa, muna da al'adunmu wadda ƙur'ani ya karantar da mu, wadda idan mun yi shi za mu samu sauƙin wasu matsaloli. Idan yaro baligi ya shigo ya samu iyayensa cikin wani yanayi na shiga, kaga akwai abin kunya a ciki ga wanda ya san kunya. Shi wadda ba musulmi ba ta yi ko abubuwan da shi a wajensa ba abin kunya ba ne, amma musulmi akwai wasu abubuwa na kunya Wadda ba za ka so a ce ya faru ba. To tun bai faru ba, ga dokar yadda take: kada ya shigo kanka, duk ɗanka ne ka haife shi, sai ya nemi izini. Idan lokacin yanayin da kake ciki ba yanayi na ya ganka ba, to sai ka ce mara ya jira, ko kuma ba zai shiga ba in ba ka ce shigo ba. Kaga an tsare yanayi wanda za a fada cikin kunya tsakaninka da yarka ko da ɗanka.